Idan wannan ne karonku na farko a wannan channel ɗin namu, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Bayan haka ku yi mana share ɗin wannan bidiyo. Yawale, ina so ka faɗa min abin da kake ji a jikinka.
Ni fa ina ji fa a jikina zai wuya yarinyar nan ta dawo garin nan. Saboda ta sani in ta dawo zai yi wuya ba mu kashe ta ba.
Nana, ya kamata a ce ki koma inda kika taho.
Ni kuma da a ce na koma, gwara na mutu a bisa niyyata.
To amma ba kya jin tsoron su kashe ki?
Idan sun kashe ni, na san aljanna zan tafi.
To kenan idan kika mutu a cikin rayuwar da kika baro, me zai faru da ke?
Wuta zan tafi.
Yanzu ke kin tuba, me abin da za ki gaya wa manaja?
Hakika, da mutum ya rayu cikin barna, gwara ya mutu cikin shirya, ko da ku kashe shi za a yi.
To amma ina so ki gaya min abin da zuciyarki ta koya.
Yanzu zuciyata ta koyi gaskiya, ta rabu da dukkan wata barna.
Menene abin da kika fahimta dangane da gaskiyar akawunta?
Wallahi, tallahi, Allah baya taɓa tozarta masu gaskiya.
Amma ka gane abin da suke nufi kuwa?
Ni fa na kasa gane abin da kuke nufi. Ku fito ku yi min bayani.
Kai kuma me ka zo yi?
Na zo ɗaukar fansar ɗan uwana ne da aka kashe, kuma ba abin da zai hana ni, yake kuma ba abin da zai faru. Daman cu'a ce duk wanda ya kashe wani shi ma a kashe shi.
To idan haka ne, sai ka je ka fara kashe mahaifinka Malam Idi.
Izzar suna faruwa a kasi da mabu.